Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana insha Allah. Muna ƙara ba da haƙuri, a riƙa mana uzuri, a riƙa mana uzuri, a riƙa mana uzuri. Allah shi haɗa mu a cikin ladar da mu da ku baki ɗaya. Kamar yadda nake bayani kowane lokaci shine idan mutane suka yunƙuro akan wani al'amari, to za mu iya ƙoƙarinmu mu ga abin da muka yi, sai dai in abin ya fi ƙarfinmu sai mu haɗa da roƙon Allah. A kwanakin baya na jero wasu magunguna masu kama da juna, ko kuma zan ce na lalura guda ɗaya wadda na dingi badawa tun daga cikin azumi har ya zuwa yanzu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Akwai wanda sun gwada waɗannan magunguna da dama kuma sun samu sauƙi. Shine matsalar gyamban ciki, wato ulcer kenan. To ɗan ƙalubalen da muka samu shine ga 'yan uwa wanda aiki ya musu yawa kuma ba sa iya haɗa maganin. Aiki ya yi yawa kuma ba su da lokaci da za su ce za su haɗa maganin shi ulcer, gyamban ciki, su yi amfani da shi. Muka yi musu alkawari in Allah da za mu haɗa, za mu sana'anta kuma za mu riƙa ba da shi insha Allahu kamar yadda muka ba da wancan muka ce ku haɗa. To sai dai ƙila zai iya samun bambanci da wannan. Waɗancan da muke baku muku cewa ku haɗa sun kai wajen kala takwas in ban manta ba zuwa bakwai. To daga ciki muka rairayo, muka tato, muka zaɓi ɗaya ƙwaƙƙwara wanda an gwada shi, an gwada shi kuma ana kan gwada shi, muka sana'anta muku shi, muka ajiye shi, muka yi fakijin ɗin shi ga duk wanda yake buƙata insha Allahu rabbi. Kowace irin ulcer ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, kowace irin ulcer ce kake fama da ita, kike fama da ita, ba za ki amfani da wannan maganin ba roba takwas, in Allah da sai kin rabu da wannan wato ulcer kowace iri ce. Roba takwas na wannan, roba takwas na wannan shine galan ɗaya, shine 4 liters. To wannan mun sana'anta shi ne daidai aljihun kowa, yanda idan ka sai wannan kaɗai kai amfani da shi kana da ulcer, za ka ji abin da za ka ji. To ba sai an ce ma ka ƙara ba, da gudu za ka ƙara cewa turo maka ko kuma za ka zo ka karɓa. Abin da muke ba da shi gashi, sai ka kira za mu gaya maka. Amma treatment ɗin, full treatment ɗin, wato treatment ɗin da za ka yi amfani da shi na ulcer ka tafi gaba ɗaya shine wato guda takwas. Wannan guda ɗaya ne, guda takwas shine wato 4 liters, guda huɗu shine 2 liters. Mukan ba da shi a galan ɗin inda mutum yana buƙata ya ce yana son wannan maganin da kuka haɗa da ulcer wanda kuka ce galan ɗaya, so za mu baka kuma mu gaya ma farashin shi. Idan kana son 2 liters, wato guda huɗun wannan kenan, za mu gaya ma kuɗin kuma za mu tura maka. Idan kana son guda biyun wannan, wato 1 liter kenan, shi ma za mu gaya ma kuɗin kuma za mu tura maka. Idan kana son wannan guda ɗaya, half liter kenan, shi ma za mu gaya ma kuɗin kuma za mu tura maka bi iznillahi rabbi. Wannan shine albishir da ne muku akan abin da ya shafi matsala ta gyamban ciki ta ulcer. Duk inda kake, in dai akwai abin hawa, mun sha wannan bayanin insha Allahu, kuma abin hawan zai iya riskar saƙon a lokaci wanda bai wuce kwana biyar bakwai ba, za mu tura maka duk inda kake in Allah yarda. Ga masu buƙata, ga lambobin waya nan wanda za ku tuntuɓe mu insha Allah, ko ku turo saƙo ta WhatsApp ko ta SMS ko kira kai tsaye domin mallakan wannan maganin. Ba za a ce komai a kan shi ba sai ka gwada za ka ga amfanin shi. Duk abin da za mu faɗa mun riga mun faɗa a baya. Saboda haka ba ma cewa wai magani waye wa, a'a, sai ka siya ka gwada. Akwai wanda ce wai yana yi, zan ce a ban sani ba, sai kun gwada za ku gani yana yi ko ba yi. Allah shi datar da mu, Allah shi warkar da marasa lafiyar mu, ya zaunar da mu lafiya, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Ina muku fatan alkhairi duk inda kuke. Ma'assalam.